Idan har mun fahimci junanmu da addinanmu, babu abin da zai sa mu yi faɗa a tsakaninmu. Cikakkiyar ma'anar addinin Musulunci ita ce zaman lafiya. Haka zalika cikakkiyar aƙidar Kirista ita ce haƙuri da tausayi. Hakan yake nuna da idan zaman lafiya ya haɗu da haƙuri, hatta tattalin arzikinmu sai ya haɓaka. A cikin Littafi Mai Tsarki, Yesu ya umarci mabiyansa da su yafiya da afuwa ga maƙiyansu. Domin ta haka ne Ubangiji zai ƙaunace su ya kuma yi afuwa a gare su. A cikin Alƙur'ani, Allah ya gargaɗi musulmai da su guji duk wata fitina da idan ta bi za ta shafi kowa ba sai mai laifi ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fitina a kwance take, Allah ya tsine wa mai tayar da ita. Hakan yake nuna ƙauna a fili da hikimar Ubangiji ta yin ma'ajinfi da yare mabambanta. Shin me zai sa mu yi wa Allah butulci ta hanyar nuna ƙyama, tsangwama da yin yaƙi da juna? Bayan Allah yana son mu zauna a tare, shi yasa yi mu a ƙasa guda a kuma gari guda. Mu guji yaɗa jita-jita, mu so juna da amana, domin Allah yana son mu a tare, shi yasa yi mu a waje guda. Wannan saƙo ne daga mai ƙaunar ku da kishin ku da son ci gaban ku, Hon Ikena Abubakar Adam Wazobia.